Masu kallon mu, tauraron mu na gida, muna muku lale marhaban cikin shirin Tauraruwa na musamman na wannan makon. A wannan makon za mu yi waiwaye adon tafiya akan shirye-shiryen da muka kawo a baya, akan taurarin da muka hasko muku a baya, da kuma sharhi da kuma tattaunawa akan sabon tsarin tauraruwan da za mu ci gaba da kawo muku cikin shirin. A tare da ni a ɗakin watsa shirye-shiryen Tauraruwa, ko kuma tare da ni a filin Tauraruwa, akwai abokanan aiki na da za mu tattauna tare da su cikin shirin. Akwai Malama Amina M. Abubakar, Malam Aminu M. Awal da Malama Hafsa Usman. Barkanku da zuwa cikin filin Tauraruwa.
Barkanki dai.
Barkanki dai.
An yi shirye-shirye ko kuma an yi makonni 26 kenan ana watsa shirin Tauraruwa. Kuma wannan shine zangonmu na 27, ko kuma mun yi shirye-shirye 26 da suka wuce. A cikin shirye-shiryen nan da aka watso, cikin taurarin nan da aka kawo muku, wanda tauraruwa ko wacce tauraruwa ce tafi burge ku, kuma me yasa kuka zaɓe ta a matsayin, ko kuma me yasa kuke ganin ta fi burge ku cikin shirin?
Ƙwarai, tauraruwa da ta burge ni ita ce Hajiya Ikilima. Saboda Hajiya Ikilima jaruma ce, saboda ta kasance marubuciya. Saboda akwai taurari da dama masu tasowa suna da wato hazaƙar iya wannan rubutun, amma suna tunanin yaya za a yi su fara shi. Kuma sai gashi ta fito a matsayinta na tauraruwa tana bayyana mana yadda za a yi mu fara wato fannin rubutun nan. Jaruma ce ƙwarai da gaske, saboda rubutu ana yin shi ne wato ilmantarwa, nishaɗantarwa matuƙa sosai. Shi isa na zaɓi Hajiya Ikilima a matsayin tauraruwata.
Sosai ga farkon tauraron mu cikin shirin Tauraruwa, kasancewar ba mu taɓa samun namiji ba a filin Tauraruwa. Malam Amin M. Awal, tauraron cikin Tauraruwa, za mu so mu ji ra'ayinka akan taurarin da muka kawo cikin shirin.
Tun da kuka fara Tauraruwa, duk shirye-shiryen da kuka yana burge ni sosai. Amma akwai wani wanda na datsa, ina jin ba zan manta ba, na zo wajen aiki ne, kusan na ma makara. Ina ƙoƙari in je in kama aikina, kawai a reception sai na ga ana Tauraruwa, sai na tsaya kallo. Na manta na makara, ban yi signing in ba, ban je na fara gudanar da aikin da ke gabana ba. Na zauna na shashance wajen kallon wannan shirin. Zan iya tuna sunanta, Hajiya Mariya something Ɗandago.
Hajiya Mariya Ɗandago kenan.
Eh, wannan matar ta na ji a raina, how I wish ni mace ce.
Kafin in kai ga Malama Hafsa, me za ka iya riƙewa ko me za ka iya tunawa cikin shirin da yasa har ka ji kana son ta burge ka cikin
Abin da ya fara riƙe ni na fara kallo, don ba gaba ɗaya program na kalla ba. Na kalli daidai wurin da ta nuna wani precious stone ne haka, kamar wani dutse. Take cewa wannan dutsen shi take lokacin da aka bata wani challenging abu ko kuma wani aiki mai wahala, wannan dutsen take sa ta kalle shi, sai ta ɗauka cewa wannan dutsen ta cikin shi ake so ta bi ta fita, kuma dutsen ba ƙofa. Saboda haka sai ta zauna in kwana 100 za ta yi ta tunanin wani hanya za ta bi ta shiga ta cikin dutsen, ko ma ta yaya za ta fita. So kin ga wannan darasin da na koya a matsayina na ɗan kallo a wannan lokacin, na koyi darasi na idan an bani wani abu, saboda rayuwa kullum tana zuwa da ƙalubale.
Sosai, yau da gobe dama.
Kuma da ƙalubalen ake samun nasarori. Ita ma dutsen wai wata yaya ta ce ta bata, to yaya ta ce role model ɗinta, kuma da ta ba su ta ce ta kwatanta shi a matsayin ƙalubalen da ya ce fuskanta.
ƙalubalen da
So ni ban ɗauki dutsen a matsayin hanyar da zan bi maganin ƙalubalen ba. A'a, na ɗauki magananta ne a matsayin duk lokacin da wani abu ya zo min na ƙalubale, to wannan dutsen ne. Saboda haka ya zan yi in yi penetrating, in kutsa, in je in yi abin da zan yi.
Kaga kuma ka samu nasara.
Yau, masha Allah. Malama Hafsa, wace ce tauraruwa ke cikin tauraron da muka haska cikin shirin Tauraro?
To gaskiya duka taurarin taurari ne. Amma akwai guda ɗaya da ta yi fice, wato Malama Binta Suleiman Gaya. Malama ce wacce gaskiya take da jajircewa kuma take faɗi tashi wajen ganin ta 'yanta mata. Ba don komai ba zan ce ni ma na kasance ɗalibarta guda ɗaya a fannin koyon harkan jarida. Wato malama ce wacce ko ka zo da matsala, ba ta taɓa barin ka ga wannan matsala a matsayin matsalar da ba za a iya magancewa ba.
Kuma ba za ta iya irin, akwai malaman da suke su hantare ka su nuna maka kai fa ba za ka iya ba, amma ita tana buɗe fage da mata da maza, za ta ba su dama su faɗi ra'ayoyinsu. Ajinta yana ɗaya daga cikin aji da zan iya tunawa, ana kiran course ɗinta Development Communication. Course ne wanda idan ka yi shi za ka ga ashe ɗan jarida ba kawai ya fita ya nemo labarai ba ne, a'a, yana zuwa irin sassa ko in ce ƙauyuka don ya 'yanta mutane. Shin ko sun san menene 'yancin magana ko kuma 'yancin kai da kuma irin girma ko in ce irin ya zan sa matsayin da maganarsu za ta iya cewa yawa da kuma irin canjin da
Mutane su san su sanin kai da sanin
Tasiri da tasirin
yawa
eh sauransu.
magana.
da irin hakan zai iya kawo akan canji akan al'amurorinmu na yau da kullum.
Yau da kullum.
Don haka gaskiya ta yi fice matuƙa, don kuma ko a yaushe ina alfahari da ita, ina kuma alfahari da kasancewa ɗaya daga cikin ɗalibar da ta horar.
To malama, tsaya, tsaya Malama Hafsa.
To kenan kin taɓa zuwan mata?
Malama Hafsa, ina ganin ni ma da na kalla ni ma ta iya zama tauraruwa.
Ka gani da na kalla ban shashance ba, tunda ni na saba gani.
Gaskiya ne.
Sai banda shirye-shiryen a cikin shirye-shiryen jerin shirye-shiryen tauraruwa, ko a matsayinku ko kuma a ra'ayinku zance, ko wane cancanta ko me ya kamata a duba wajen zaɓar tauraruwa ko kuma zaɓen mace ko kuma kafin a ce mace ta kasance tauraruwa abar koyi cikin al'umma?
To, na kamar za ki magana amma ki haƙuri fara.
Tunda kai ne tauraro.
Ah, ni ne tauraro na gidan nan, ya kamata duk wata tambaya da za a yi a fara tambaya ta.
To amsa tambayar.
Ni hanyoyin da nake ganin ya dace a bi wajen zaɓen tauraruwa shine, na farko, kafin ku kira wacce za su zo ku yi contacting ɗinta ta zama tauraruwa har al'umma su ganta, ya kamata a fara bincikenta. So dama shi aikin jarida aiki ne na bincike.
Bincike kuma kamar wane irin bincike?
Sai ka yi bincike sannan za ka ba da rahoto. Haka ne?
Ƙwarai da gaske, don ba
Eh, haka ne ƙwarai.
Yauwa. Aha.
kowanne irin bayani za ka zo ka bayar ba,
Eh,
Za ka zo ka ba
kuma
don sanin ko
eh.
tunda mutane da yawa ma kuma suna kaman sun yarda da kai.
wace ce ita.
Yes.
Ƙwarai.
So bai kamata akwai yanzu misali akwai mace da za ki ganta ta je wani matsayi a rayuwa amma ko ba ta da tarbiyya. Idan na ce maganar tarbiyya ina magana ne akan za ki ga idan harkar jarida take yi, ta samu nasara a harkar jarida ta kai wani matsayi, to amma kuma ba ta da background mai kyau, mu'amalarta da mutane ba shi da kyau, mu'amalarta da in matan aure ce mijinta ba shi da kyau, mu'amalarta da 'ya'yanta ba shi da kyau. Sai mu 'yan jarida saboda muna neman tauraruwa kawai sai mu je sai mu ɗauko ta.
Da al'umma ma gaba ɗaya.
Kuma shi harkar tauraruwan nan harka ne za ta ba da tarihin rayuwanta, za ta ba da matsalolinta da kin gane da sauransu.
Kuma abin koyi ga wasu ba?
To rashin tarbiyyar nan zai sa a lokacin take magana za ta dinga faɗan wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Kai a matsayin ka ɗan jarida wataƙila ba za ka fuskance shi ta wannan fuskan ba.
Amma masu kallo.
Sai yawa masu kallo wanda ake so a zaburar su zama irin ta sai su ga to ai ta cancanta saboda haka duk abin da ta faɗa daidai ne.
Eh.
Ta haka sai ki ga ta taimaka wajen zaburar da mutane sun zama wasu sannan kuma ta ɓata su wajen sa musu wannan rashin tarbiyyar nasu da ta taso da shi.
Ne amma an ka je cikin shirin ko kuma wajen in ka saurari ko farkon shirin ko kuma za ka je irin tattaunawa ko magana akan shirin ne ainihin tauraruwa akan menene shirin tauraruwa.
Mm. Eh.
Ana cewa matan da suka cancanta. In aka ce ko aka baka dama ko in za ka ba da misali mu ce ɗabi'u ko halaye ko kuma abubuwa biyar ko uku da za a duba a ce mace ta samu wannan ko kuma ta ɗabi'antu da waɗannan abubuwa uku ko biyar to ta isa ko ta cancanta a cikin waɗannan abubuwa za ka lissafa.
Mm. Na farko zan fara lissafawa ni tauraruwar da take burge ni ita ce tauraruwar da ta taso a cikin wahala. In na ce wahala ba ina nufin wai ko rashin gata ba. A'a, akwai za ki ga 'yar talaka wacce karatun ma iyayenta suna so ta yi amma da ƙara-ƙara da faɗi tashi za su ɗaura ta a harkar karatun har ta zama abin da ta zama. Za su jajirce da cewa yes suna son ta zama. Ta zama kuma bayan ta zama ta saka ma iyayenta da alkhairi, ma'ana ta bi iyayenta suna raye ko ba sa raye ta yi abin da ta tafiyar da rayuwanta a hanya madaidaiciya yanda ko da ba a raye suke ba za su yi alfahari da ita. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, tauraruwar da na fi so, ina fi son in ga tauraruwar da ta gwanance a kan abun da ba kowace mace za ta iya ba.
Ni irin wannan taurarin suna burge ni.
Kana da misali?
Misali kamar akwai wata da ban ganta ba amma na karanta a jarida, tana gyaran mota. Ina son taurari wanda suke nuna abin da namiji zai yi shi za su yi, wasu ma kiga har sun fi namijin.
Ƙwarai da gaske. Kuma ina ganin ba ma lallai sai idan kika jajirce ko kika nuna zaki iya wanda wani ya yi ko wanda bai iya ba. Ni ina ganin tauraruwar da ta cancanta a ce tauraruwa ce wacce ta yi abin da ya shafi al'umma. Wato in ce kamar ta tallafa wa ko a ce mata ko yara, ya dai taɓa rayuwar wasu, yanda ita ma maybe ta tallafa musu su san 'yancin kansu, su tashi su nemi na kansu, su dinga kuma dogaro da kai. Wannan yana matuƙar burge ni in ga mace ta tashi ita a matsayinta na mace ta in ce kece wasu abubuwan da ake ganin al'umma ba a yarda da shi ba, kuma ta yi yawwa, kuma ta kawo abubuwan da ake amfana da shi.
Ke ce raini musamman irin al'ummar da muke.
Malama Hafsa, a canja mana wajen zama. Abin da nake so in faɗa shi ne ta sace ta faɗa.
Eh.
To yanzu sai ka yi haƙuri tunda na faɗa, faɗi wani.
Kin ga? To in faɗi wani?
Faɗi wani.
Eh to kafin dai ku faɗa bari bari ba
Sai a ɗan bani ni ma in faɗi tawa ko?
To shi kenan.
da ba malama Amina
Shi ne ai.
Amma kar ki ƙara mun haka.
ba ta yi.
To an daina.
Yauwa.
Sosai.
Ni a nawa ra'ayin tauraruwa ita ce wacce za ta taso kamar yadda Malama Hafsat ta ce za ta taso mai tausayi.
Mm. Au ba kamar yadda Malam Aminu ya ce ba sai kamar yadda Malama Hafsa.
Wai ni me haɗi na da kai yau kan?
To ni ban san abin da ya sa aka hana wannan shirin ba. Ba wani zai goyi bayana?
To sai ka sa in ƙarasa ko?
Saboda kai tauraro ne ai.
To shi kenan, ci gaba.
To, wato mai tausayi da jin ƙai wacce ma alamar nuna tausayi a nan shine za a ga mutum tun yana ƙarami za a gane eh wannan idan ya girma za a ci wato amfaninsa kamar ta hanyar ilmantar da al'umma baki ɗaya. Ko idan ma mutum ya ji labarin wani abu na faruwa ba zai ma yarda a ce ai wance ko wance 'yar wane ta ce gashi a yi min kaza ba, a'a, za ta ce gashi a yi wance kaza, na ji matsalolinta amma ba na so a gane ko ni wace ce. Hakan kaga alamar tausayi ne, ba ma wai iya ita ba, kaga wato kowa da kowa kenan. Kaga wannan tauraruwa ce sosai babba.
Gaskiya ne.
Yanda Malam Aminu ya faɗa ɗazu cewa irin taurarin da ya faɗa, in kuka duba a baya, ko in muka dubi muka waiwayi taurarin da muka haska a baya, za ku ga wani lokacin sun fi ba da ƙarfi wajen misali muce sana'o'i ko ayyukan da suke yi. Amma sabon tsarin da aka ɗauko yanzu ko da muka ɗauko yanzu cikin shirin zai haɗa da matan da suka fuskanci ƙalubale a rayuwa. Matan da suka kasance sun jajirce, sun fuskanci ƙalubale in ce matsaloli, amma duk da haka ba su yi ƙasa a gwiwa ba, ba su zauna ba ko kuma ba su yi sanyi ba, sun taimaka wa kansu, sun taimaka wa al'ummarsu. So irin taurarin da za a ci gaba da kawowa kenan cikin shirin.
Ƙwarai.
Ina fahimce ki. Kina nufin ki ce ba wai sai lallai wacce ta ci gaba a rayuwa ba. A'a, tauraruwa ko da a layi ce ko da mai ɗan wake ce ana zuwa ana layi ana siya.
Eh, eh, ka san
Ta fuskanci ƙalubale ko na rashin miji ko kuma na wani abu haka?
eh, ka san wani lokacin aka ce tauraruwa mutane na ganin kamar sai ka shahara ko sai mace ta kai wani matsayi na rayuwa ko haka.
Wani matsayi, eh, na rayuwa. Ni ma haka na ɗauka.
A to yau bari in gaya maka da kuma masu kallo, shirin tauraruwa ba saboda matan da suka shahara ba ne ba. Mafi yawa daga cikin matan da suke ba da goyon baya da suke ba da gudunmarsu a cigaban ko cikin cigaban al'umma, mafi yawansu ba a san su ba.
Gaskiya ne.
Su suka fi yawa. Kaɗan ne waɗanda aka sani ake nunawa a jaridu, ake nuna a kafafen yaɗa labarai, a
Right.
Gaskiya ne.
jaridu, ake jin su a rediyo. To irin matan da ba a san su ba da suke aiki tuƙuru wajen ganin cewa al'ummarsu ta ci gaba, sun ba yara tarbiyya, suka kuma cewa su ma sun ba da tasu gudunmawa a cikin al'ummarmu.
Gaskiya ne.
So irin su za mu ci gaba da kawowa cikin shirin tauraruwa ko sabon tsarin tauraruwa na wannan makon. So in kana da tauraro da take unguwarku,
Wato yanzu.
Eh.
take ɗan wake ko take shinkafa da wake
Eh.
Ko dambu.
ko dambu, kake ganin kamar bata cancanta ba, kuma a layin ku tana ba da gudunmawa ko ba gudunmawa ba ma sa unguwanni ba.
Eh.
Irin misali ta tarbiyyantar da yaranta, saboda ko yaro guda ɗaya mace ta tarbiyyantar to ba da
Ta tarbiyyantar da al'umma gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
al'umma gaba ɗaya. So irin wannan matan, so irin waɗannan matan su ne taurari. Masu kallon mu, kada ku manta wannan tauraruwa ne ko shirin tauraruwa ne na musamman na wannan makon. Za mu je ɗan takaitaccen hutun, muka dawo za mu ɗora. So masu kallon mu, kada ku manta muna cikin shirin tauraruwa na musamman na wannan makon.
Inda muke waiwai adon tafiya akan shirye-shiryen da muka kawo muku a baya, irin taurarin da muka haska muku a baya da kuma irin taurarin da za mu dinga kawo muku nan gaba. Taurarinmu na gida.
Ƙwarai kuwa. Kamar ne da yanzu kina cewa wannan shiri za a ƙara ƙirƙirar mai wani sabon tsari, wato kina so ki ce za a ƙara zaƙulo gwarazan taurari waɗanda ba a ma san da su ba, kuma suna ta harkokin rayuwarsu tun daga can kuma har aka zo yanzu. To yanzu tambayar da zan miki a nan shine, ta yaya ma aka yi har kika ƙirƙiri wannan shiri, wato Tauraruwa?
Ba ni na ƙirƙiri shirin Tauraruwa ba, kuma shirin Tauraruwa ba shirin mutum ɗaya ba ne ba. Saboda haka kila masu kallo ma sun ɗauka shirin nan saboda kullum ni ake gani da ke gabatar da shirin. Akwai mutanen da suke ko kuma irin akwai mutanen da suka taru da suke ganin cewa shirin ya tabbata, kuma zan sa ku masu kallo ku ji daga gare su ku cewa ba Nafisa kaɗai bace ba take gabatar da shirin Tauraruwa. Ita take gabatar da shirin Tauraruwa, amma ba ita kaɗai ce take shirin Tauraruwa ba. Akwai cameraman ɗinmu, masu ɗaukan hoto kenan. Zan so ku ji daga bakin su yanda aka yi aka fara shirin Tauraruwa.
Kuma sannan akwai mai ba da umarni.
Akwai mai ba da umarni.
Shi na so ki fara faɗa ma, mai ba da umarni.
Ba da umarni shi ya kamata a ce.
Allah ko?
A ji daga gare shi.
So afwan.
Ai shi mai ba da umarni ne.
Shi ne mai shiryawa.
Yana ciwon haƙori, ba zai iya magana ba.
Shi ne ai.
Saboda in bai ce min action ba, ba zan gabatar da shirin Tauraruwa ba. Shi yake ce min action, shi yake ce min cut. Amma ba aikin kaɗai ba, iya aikin kaɗai kenan ba, amma zan miƙa ku ga director na, director shirin Tauraruwa.
Shirin Tauraruwa shiri ne da aka shirya shi musamman don mu ƙara mata, musamman matasa masu tasowa, ƙwarin gwiwa inda za su jajirce su ma su tashi su nemi na kansu. Za mu zaƙulo mata ne ko kuma muna zaƙulo mata ne da suka yi fice a fannoni daban-daban. Mu haska su wa duniya gaba ɗaya saboda sauran mata su yi koyo don Eh, muna ƙoƙarta ne, muna yi da hankali, sai dai mu rubuta script da Turanci, ita Nafisa mai gabatarwa ta fassara a kawo a gidan talabijin.
Koyi.
Amma yadda muke samu tauraron namu ko kuma tauraruwa
Ba mu za a'a, dakata, ba mu zo nan ba.
Ƙari akan abin da mai shiryawa da kuma ba da umarni ya faɗa. Akwai shafukanmu, akwai shafin na Facebook inda waɗanda suke da taurari.
Arewa 24 TV channel.
Na'am.
Okay.
Da kuma YouTube channel ɗin, mutane sukan ba da irin taurari, sukan ba da gudunmawar su, su gaya mana cewa to ga irin taurarin, ga wacce suke ganin ta cancanta.
Gaskiya ne, ina gani ni ma.
Muka duba mu gani in ta cancanta mu haska ta cikin shirin. To haka shirin yake. Da fatan Malama Amina kin gamsu da tambayar ki.
Malama Nafisa, na san lokacin da duk da cewa tare muka fara, na san lokacin da muke ta faɗi tashin ya zamuyi kafin ma mu samu sunan Tauraruwa. Kin san mun saka mai suna mace jaruma, mun saka mai mace kaza, mun saka mai kaza, mun saka mai madubi, mun saka mai kallabi tsakanin rawuna, mun saka kaza.
Madubi, kallabi, Rauna.
Ni ne na ce Tauraruwa ne ma, ni na fara suna Tauraruwa.
A'a. A'a. Ka kawo tauraruwa ba, malam.
Allah, kallabi na kawo?
Kallabi.
Madubi.
Madubi ka kawo.
Eh to, abin duba.
An ka duba matan da suke sana'o'i, saboda masu ƙananan sana'o'i su san cewa duk da ba su da jari mai ƙarfi, su ma waɗanda suka shahara ko kuma suka zamto sana'o'insu sun faɗaɗa, su ma daga ƙananan sana'o'i, daga kaɗan kaɗan suka
Suka fara suka kai wannan matsayin.
Yawwa.
Allahu akbar.
Masha Allah. So in ka tashi in ka gani, in baki da sana'a a da ko kuma baki da ra'ayi, ita za ta iya burge ki ko ki ji to tunda ita ma ta fara da kaɗan kaɗan, to ni ma zan iya. Ko kuma ni ma da jari na bai da ƙarfi, a hankali ana tattali ana komai, zan kai ga ƙarfin da wancan ta kai, har ma in fi ƙarfin da take.
Ni tambayin da nake so in miki ba wai akan shi mai ba da umarni ko mai ɗaukan hoto ko mai kula da sound ba, sauti ko kuma mai tace hoto. Akan ki ke mai ba da, mai gabatarwa, don ki al'umma suke gani. Wane shiri ne kika zo kika zauna a kujerar nan aka yi, aka yi, aka yi, aka yi ki gabatar da shirin ya ba ki wahala wajen gabatarwa?
Subhanallah, akwai su da dama. Akwai su da dama, ba zan ma iya tuna maka, ba zan iya ce maka ga shiri yawa ga wanda ko shi kaɗai.
Ga wanda ya fi ba.
Akwai su da dama gaskiya, saboda wani lokacin mukan ɗauka so nawa a zo ana yi, ana ɗauka ana yi.
Dalilin da ya sa na miki wannan tambayar.
Eh.
Masu kallon mu, musamman a shiri irin haka ko kuma fina-finan Hausa da sauran, za ki ga ɗan kallo yana cewa kai kalli wane.
Kalli yanda yake abu mai tsaki, bai san wahalan da wannan ya sha ba. Kin san wasu na ɗaukan kyamara irin ba wani abu ba ne. Ko kuma a'a, shi aikin ba wasu ƙa'idoji ake bi wajen yin su ba. Saboda kin ga ko sometimes na samun ki a office in ga kina ta bitan abin da zaki faɗa. Kina ta bita, kina ta bita. Shi dan kallo zai ɗauka kawai da ka kike zuwa kike kaza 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 kaza. So shi yasa ne muke wannan tambayar. So kin ga masu kallo sun san cewa kima kina nan da kuɗaki.
Gaskiya ne, kuma ba ni kaɗai ba, daga mai tace hoto, cameraman, akwai taurari da dama da suke bayan shirin Tauraruwa da su suke irin ƙoƙarin da kuma wai ƙoƙarin ganin cewa hoton sun zo irin da su yanda ko ƙalubalen da muke dai tare wajen gabatar da shirin. Kuma za mu so, zan so da mu da masu kallo mu ji daga bakin su.
Su 'yan bayan fagen kenan.
'Yan bayan fage.
Mutanen ɓoyen.
Mutanen ɓoye.
Kisan su ne jairan.
Mutanen
In ba su ba aikin.
A'a, mu muna ganin su suna ganin mu. Waɗancan mu ba ma ganin su, su suna ganin
Ni ba zan ce musu 'yan bayan fage ba, sai dai in ce musu taurarin bayan shirin Tauraruwa.
A shirin Tauraruwa shiri ne da yake zaburar da mata da kuma sa musu karsashi wajen tashi tsaye kan kafafuwansu, su dogara da kansu, su riƙe sana'o'i na hannu, walau 'yan karkara walau na maraya. Shiri ne da ke zaburar da matasa da kuma masu yawancin shekaru. Shiri ne da yake zaburar da matan birni da na ƙauye domin kowace mace ta zama tana da abun koyi wajen yin sana'ar da za ta riƙe ta, walau bazawara ko budurwa ko matar aure.
Ina jin daɗin program na Tauraruwa don idan na je aikin ba hayaniya, don aka nakan ji daɗin ɗaukan sautin wannan program.
To dukkan waɗanda ayyukan da na yi a kan shirye-shiryen Tauraruwa, ba shirin da gaskiya ya shiga min rai kuma ya burge ni, ya ban sha'awa sosai, kuma mafi akasari ma zan iya misali da shi a ko'ina ne, kamar shirin da muka yi a Jos na wata matashiyar budurwa Taliya. Ganin yadda take ga ta matashiya ce, abin sha'awa ga kowa ya ganta zai ji cewa kamar za ta iya burge shi. To kuma gashi ta taso a irin yanayin da ta taso, iyayenta masu hali ne. To bata sa wani girman kai a kanta ba, ta ɗauki wata sana'a wacce ba kowace mace bace za ta iya yin ta. Ta riƙe ta a matsayin wani abu da za ta dogara da kanta, kuma iyayenta suka ba ta goyon baya sosai. To ganin yadda bata dubi kanta ba, bata dubi irin matsayin da ta taso a kai ba, bata sa girman kai a kanta ba. To wani abu shine ta burge ni kuma ta nan ta zama tauraruwa ta.
Shooting ɗin da muka yi na Hajiya Balaraba Ahmad Kapak, mai ba gwamna shawara akan abin da ya shafi ma'adanai. Na ji daɗin aikin matuƙa da gaske domin matashiya ce kuma ta faɗi abubuwa muhimmai a cikin interview ɗinta. Bayan nan kuma ni kana na samu jin daɗi sosai na hoton, alhamdulillah ya yi kyau.
Aikin da na fi jin daɗinsa shine aikin da Hajiya muka yi na Hajiya Mariya Ɗandago. To wannan aikin gaskiya na ji daɗin ɗaukan wannan aikin. Saboda duk da cewa makaranta ce ga ɗalibai da sauransu, amma kuma matan ta sa aka ɗauke ɗaliban daga wajen. To wannan ma ina daga cikin abubuwan da na ji daɗin su. Aka kora su gefe guda, kowa duk wanda ma aka ji zai kawo wani hayaniya sai a ce masa to ya koma gefe guda, aka sa masu kula da su a waje saboda kar su yi hayaniya.
Wato aiki wanda na fi jin daɗi na Tauraruwa shine na Ahib, wacce muka yi da wata hajiya. Gaskiya bata ba mu matsala ba, bata ba mu matsala ba. Muryarta tana da murya mai laushi wanda ya dace da irin sautukan da nake son ɗauka a duka sautin da nake ɗauka.
To a shirin da ya fi burge ni a jerin shirye-shiryen Tauraruwa, shiri ne na wata yarinya da take wato ainihin kwalliya irin ta mata, wacce ta ce an tura ta ƙasar waje don ta je ta koyo wani karatu, sai ta ɓige da kuma koyon kwalliya. To wannan shiri ya burge ni.
To gaskiya shirin yana burge ni saboda nakan zauna sosai na kalli shirin yadda ya kamata. Yana cikin shirurrukan da nake tsaya in kalla. Kuma shirin Tauraruwa, a cikin shirin Tauraruwa gaskiya ne akwai episode da dama da suka yi min sosai.
Musamman kaman akwai wani episode da muka yi na wata malaman makaranta Ummi da muka je. To gaskiya ne na ji daɗi, amma abin da ya burge ni ma kuma a episode ɗin nata, saboda ta nuna kishin mata yadda ya kamata. Ta nuna kishin mata, ta nuna zafinta ga yadda matan arewa ko kaman ba su da gata ko kuma ba a ɗaukar su a matsayin wasu kaman al'umma haka da su ma suka san mahimmancin kansu.
A ɓangaren Tauraruwa akwai episode ɗin da ya burge ni kuma na ji daɗin aikinsa yadda ya kamata. Shine episode ɗin wata mata da take a garin Jos, wato Chalia, wadda take ɗaukar hoto da video coverage a garin Jos, wanda aiki ne kamar yadda ita ma ta faɗa a cikin shirin, aiki ne na maza, kuma ya zamanto gashi mace ce ita tana gwagwarmaya da maza. Gaskiya wannan episode ɗin ya burge ni kuma bai bani wahala yin aikinsa yadda ya kamata ba. Duk da dai duk wani aiki dai yana da wahala, amma a wannan dai na ji sauƙin yanka shi saboda yanayin yadda nake jin daɗin hirar da yadda na fahimci abubuwan da take faɗa.
Barkanmu da dawowa. Kun ji daga duk da ana ce musu 'yan bayan fage, ina ce musu kun ji daga taurarin da suke bayan shirin Tauraruwa. Gode da farko dai muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu da ara mana rai daga lokacin da aka fara zuwa yanzu, da taurarin da suka ba mu gudunmawa cikin shirin da muka haska su, da kuma duk waɗanda suka ba da gudunmawa wajen tabbatar da cewa ko wajen ganin cewa shirin Tauraruwa zo gare ku, da tauraruwar matasa, wato sashin da ke kawo muku shirin Tauraruwa, Rakiya Usman. Ina masu kallon mu, sai mako mai zuwa in Allah ya sake sada mu da ku, ko idan Allah ya kai mu. Ni ce Nafisa Abdulkarim cikin shirin Tauraruwa, a huta lafiya.